Game da Alhaji Kadaɗe, tsohon ɗan kokowa, tunda ya an ce Kadaɗe nan Nijar, da kwane dai aya ce akwai wane, akwai wane, kowa da suna ne dai. Ban samu ɗan kokowar da an ka ce Kadaɗe ba. Awa Allah bai sa dai na samu sunan ɗan kokowa ba. Akwai Kadaɗe amma ba ɗan kokowa ba, Allah bai sa ba. Ko kokowa da an ka fara ta shekara 50, kuma kokowa muna mun ka ɓaɓɓako ta daga ƙasa, cikin ƙasa mun ha gino ta. Yanzu maganar zan faɗa miki wadda ba ta ƙarya ba, in kisa wannan abu kisa wanda ya kare ka ce ƙarya na, ni a baki lamba ta. Tun maya kokowa Balanho nan kasuwa, masallacin na jikin kasuwa. Har ta kama ma hakai Soni. Muwa nan Soni wannan lokaci akwai wani magajin gari a ce mishi Fiti Koko, shi an magajin gari. Akwai Alhaji Saidu, wani bazabarme na nan shika kusan Soni. Akwai Garba ɗan Fulani. Da mun kai wata tafiya mun ka komo wurin kokowa. Sai an ka ce yanzu ana son a gabatar da kokowa cikin ƙasa don da ta daraja. An ga dai da an ce maraice ya yi kokowa, an ka ce a fara ta da la'asar ta hankalin kowa ya koma tun a yi bukoki har ya kai Soni. Nan Finyaf kuma an ka koma Finyaf. Kila nan da ke gani na Finyaf, namu na. Namu na yanzu in ki tai sai in kai ki inda ma gina rijiya. Da ruwan rijiya ta an kai gina hila na Finyaf. Wanda an mawarin wani abu Adamu Haruna. Sa'an nan sha gwamnan jiha. Wani basan waye sha da shatani Adamu Haruna. Yanzu sai sun ka samu gamuwa da mutanen gwamnati. An ka ba da shawara Nijar tunda kokowa ta da daraja haka, a zo a yi ta tsakan ƙasa. Yanzu wasu su ce Doso, wasu su ce Yamai, wasu su ce Tawa, an kai shawara dai sai an ce kai Tawa za a yin kokowa. Da an ka fara ta nan Tawa, na MDC ta Tawa, MDC ta Tawa, nan na an ka kawo mu an ka zumbuge, sai in zana miki 'yan kokowa, 'yan kokowa waɗanda mun ka fara kokowa. Ke jiya. Waɗanda an mayya sa'an nan Doso. Bushi, da Cici, da Salma, da Kuran. Zandar, Sagwalo Ɗan Garba, Idi Wuya, Abdu Basardi. Maraɗi, Kantu dama nan na Tawa cika cikin jihar Tawa don na wagga na Ntuyila. Amma suwa noma ƙasa, ƙasa wagga ƙasa Cinuwa. Sai an ka zaka bade ya kasai gisa ya kasai, sai an ka ce kai Kantu ba ashe bai da ƙarfi. Delegation sun taho na Maraɗi, akwai Hamisa ɗan Tsibiri, shine a premier president na jihar Maraɗi. Na sa'an nan nan Tawa, muwa da Buzo Tankari uban mu na mai gitar. Shi ko shi a president kinmu. Sai an ka ce a ba su Kantu. Ashe Allah mai kare takobi na Kantu na. Da an kai kokowa, an kai sauran mutum huɗu. Tunda tarihi ki tambayar in baki tarihi, kuma duk wanda ya ce mika ƙarya na kire lamba ta ne a baki kire ni. Yanzu da Raba Guntun Kasa, ga garin sanan Takusa in ka goma, in ka wuce ka ba da gishiri. Da Bawa Dutse shi ko talla ga shi na Yamai na. Da Arja ɗan Agama na Yamai na. Da Kantu. Da Rabo da Arje sun kai zabuwa, sun kai zabuwa da saya ba ta yi kayi ba da yi filan. Da maraice an ka sa su ba ta yi kayi ba. Sai an ka ce a kirawo Kantu su da Bawa Dutse su final.
Zakkuwar da an kai babu zancen zabuwar takobi ciki. Tawa da an ka fara ta babu minister wanda ya zaka da suna directeur na kowace region suna sun ka tsara kokowa sai président, président. Yanzu da an kai haka nan, sun ba sai an ka ce a kira wasu Bawa Duci su da Kantu su final, sai sun kai final, sai Kantu ya kada Bawa Duci. Yanzu daga nan cikin hili sai aka kama micro, an ka ce to yanzu an yi kokowa ta ƙare, yanzu Kantu ya ci takobi, yanzu ya Allah ya kai rai Maraɗi aka tahiya. An ka tahi Maraɗi an kai sauran mutum huɗu. Da Kantu, da Madi, da Salma, da Musa Yayye wani ɗan Badande. Nan Tawa da niya da ɗan Maraƙi na Buzana. Nan na kije Sagalo ya ce ko da wurin yaƙi na Salma ya zo ya kada ɗan Maraƙi, ya kada Madi, ya malmalo Kadaɗe ya tulluce. Ya yi watan waƙa Maraɗi na. Ni ya zaba na kada Musa Yayye. Ɗan Maraƙi ya ɗauko hutu. Kantu ya ɗauko hutu. Da sahe Salma ya kada Madi. Yanzu da marece an ka zaka demi-finale na kada Kantu. Nan na kiji aya ƙarya, 'yan ƙarya ta Sarki Buzu shi hana min cin takobi. Ai Sarki Buzu ko da an ka fara sabon takobi har shekaru na, shekara 80. Wannan batu ƙarya na, bakace ne na lalle ya ce min tun da ka kada Kantu gaba garan da marece Salma kashe ka. Ni ko ce in ya kawo mu 100 Kantu ya kada Kantu. Ke ga bakace ne na ka baki na ya min ni ko sai na masa amma da ba'a. Yanzu da an ka zaka da marece na kada, da sahe na kada Kantu. Da marece Salma ya kada ɗan Maraƙi. Mun kai final mu da Salma, Salma ya ɗauki takobi. Abin da an ka ba mu premier prix, jikka 70, jikka 30. Na biyu jikka 20, na uku jikka 15. Wa na huɗu. Da an ka zo Doso, an kai sauran mutum huɗu. Ke ta ya ta ɗauki hanya ɗaya ta. Haka nan na. Kenan na faɗa miki na ɗaya, na biyu, na uku, na faɗa miki inda an ka fara, kuma yau shekara 50 kak, ka ki ƙara kada ki rage. Su an ka fara kokowar takobi. An ka tayi Doso. An kai sauran mutum huɗu. Da Kantu da Mati na Kaka su Maraɗi. Nan Tawa da Kadaɗe da Umar Sabon Ƙarhi. Kantu ya kada Mati na Kaka. Kantu ya kada Umar Sabon Ƙarhi, na kada Mati na Kaka ya karye nan ga hannu. Mun kai final mu da Kantu, ya yi min kayan nan na ƙarya da kaji a ta. Na ce komai kamu 100 sai na kashe ka. Kuma haka nan na. Allah ya kama. Bayan haka nan sai na nima Kantu kayi bakwai. Bayan kayan nan dai da ya yi. Sai in tai miki da kokowa duk inda an kai. In mutum dangwale ka yi, ke san dangwale, ke baki sani ba. In ja ka hannu ka yi, in haɗin jakkai ka yi, in zame ka yi, in cigar ka shiga, in karen gwiwa ka yi, duk in yankan kurtu ka yi, duk abin da ɗan kokowa ya kada mutum cikin hilin kokowa shekara 50 bisa ijiya ta na bisa ga har yau hankali na bai gusa ba, shekara 80 garin duniya. Kuma yau ga duniya waɗanda an ka fara kokowa da su duka Nijar kaf, Kadaɗe ya faɗa miki in akwai mai rai shi taho bayan mu, mu biyar. Da ɗan Maba, da mai gunduwa, makaɗin gunduwa, da tsohon ɗan kokowa, da cali-cali, da 'yan kokowa, 'yan kokowa waɗanda adda rai da ni da Kuran, Kuran Doso. Akwai Abdu Wazirin Sagalo, uban Sagalo na shi nan da aka ce ma Abdu Wazirin Sagalo, shi tare da wanga Sagalo na zamani. Akwai Isa, akwai Umaru, waɗanga yaran Sagalo su sun kai yawancin rai, dan su bakwai na, har ubansu su takwas. Yanzu akwai uku, mu 'yan kokowa akwai mutum uku waɗanda an ka fara kokowa da su. Amma président na ligue, président na district, arbitre, cali-cali, tsohon 'yan kokowa, Mu buyan gana adare fara koko ga cikin 50, shekara 50. Dan ne ka daɗe da kuran na Doso, ya akwai wani nan Nijar wanda addare. Sai to, kenan alhamdulillah, Allah mun gode mai, ya yi mana alhurma. To jin ciwo mu yanzu cikin Nijar. Lokacin Kunce da ya tsaida mu kokowa, ni ne da ƙarhi. Lokacin nan Kunce tsaida mu kokowa, yanzu shekara 40. Mun yi 10 ma yi, ya tsaida mu shekara 40. Yanzu ya muna décision, ya ce mana kowane shi zan ɗaukar retraite. Dibil, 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 dibil cikin tahiyar duniya da muka mutanen ƙauye har zaman da kike. Wannan retraite ya ɓace. Ba ka rabba sun mat. Haka muka cikin Nijar. Ba ka da wani wanda aka cewa ko da dai aya kokowa a harkashe mu ga hili. A ce ga waɗanda sun ka fara kokowa cikin Nijar da makaɗa da 'yan kokowa. Saboda alfarma wadda Allah ya muna ta yawancin rai. Ya an ka ce ga mu an hagure mu cikin Nijar, mun san ba zama muka yi ba ga duniya. Keji wannan lalle akwai waɗanda ga kulawa da mu cikin ƙasa. Ko ba gaskiya ba? Akwai waɗanda ma ba sai mun zo mace su ba mu, su ba mu. Amma mutum ya son darajar ka wadda Allah ya ma, alfarma da Allah ya ma a tallata ka. Amma jiya na gode ma Allah, ni Alhaji Karaɗe da wasu wani kamfani ya kire ni, ya ce min abin da ya sa ya kire ni, ya ce ya yi wasu turkuna na abin ga, 'yan turkin ne na abu ce ya sa sunan Karaɗe Zambu. Amma da ba shi ba, babu abin da ma hukuma ji ba, sai dai aya tallan mu, aya in sagalo ya ɓude ka daɗe dai kaza, ka daɗe kaza, kantu kaza, Salma kaza. Babu wayan baya. Lalle waɗanda ga yi mana, tan soya mana tsakanin mu na su, amma ma son ko da dai in shekara ta kama, a kirawo tsohon nan kai ga tsohon nan da Allah ya ma yawancin rai. In ka san bai tarihin kokowa, wanda duk zai baka ita nan Nijar ƙarya na shi kai. Wanga da ke ji na faɗa miki, na faɗa miki jiha uku ko? Sauran nawa sa'an nan jiha bakwai na. Sauran huɗu ko? In ke ce ba don hiri ta yawa ba sai in zana miki gaba ma. Abinda an kai Agadas, abinda an kai Difa, abinda an kai Maraɗi, hatta kewayo an kai Yamai. Kowane abinda an kai sai in baki labari. Shekara guda abin baki labarin ta. Ni a Makka. Hassan Adamu ya ci takobi, amma ko can ne bai ita sau da ƙafa da ki gama hira gamu da ki. Wa ada saura, wani ya faɗi, wani abu bai faɗi ba, har Allah ya sa an kai aka ƙare. Amma waɗanga shekara 50, duk abin da an kai gaba ga ijiya ta an kai. Kuma alhamdulillah, ga duniya sai in ce na gode. Ni dai kai kun ji cin ciwon mu ga 'yan ƙasa, kuma da magabata na kokowa ba manyan ƙasa ba. Manyan ƙasa alhamdulillah, tunda ko liƙe mana ido an kai an ka ce ka daɗe na tsaye bakin kowa. A ta bismillah wuce. Magabata waɗanga namu da akwai yanzu, a tuna da suka daɗe su Kuran ko su Abdin Sagalo, waɗanda Sagalo wancan da kai miki na da ba na zamani ba. A ce ga waɗanga mutane da a kere mu a ce ga su su hito ga hili, ga waɗanda sun ka fara kokowa, duka 'yan ƙasa na duniya su gani. Mu shi na biyan buƙatar mu. Mu cika harkar kokowa, ke sai ita kokowa a nishawata. Ko abu ya ɓata ma rai, dole sai kai hankuri. Tunda dai ijiya mu da ta, ku ga nau kuke. Lalle akwai wata rana da mun kai kwanan baƙin ciki saboda kokowa, saboda abu na wanda ba a yi aikin gaskiya cikin shi ba. Amma da ya zamanto mu dattizawa muke 'yan ƙasa na, kuma mu a cikin gabata cikin harkar kokowa. Sai mun kai kawai ba mu ji ciwo, wannan abu sai ya biyo ya kuce. Kokowa duk wanda ta ɓata ni dai raina, saboda abu na wanda an kai na zalunci. Shekarar zabuwar Zandar. Kuma final ta an kai Yahaya Kaka da Tasi'u. Kowa ya gani Yahaya ya ka da Tasi'u. Arbiti ya taso ya koma ya gama an ka kada Hayya. Yara sun ka taso suwa kacici, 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 kacici. Mun ka ce mene ne harkar wasa ta annashawa. Ba takobin da mun ka ce a bar mu Tasi'u.
Mu dai wajen ba a samu wani lala'a ba, kuma ɗan kokowa baka taɓa jin wanda ya faɗa ɗan kokowa ba. Kuma baka taɓa jin ɗan kokowa wanda aka ce wayo ya tafi ya yi ma wani ɗan kokowa wata jiha wani abu, don da abana yuƙata da nama. Ɗan kokowa sai ya kare ɗan kokowa shika samun wani abu. Ɗan kokowa nan na darajar ka take sai kayi kayi ba. Sai an kashe ka, aka kashe ka gobe, shikenan wannan wuri darajar ka tawa. Don wannan ɗan kokowa duk abin da ke ga shayi da ɗan kokowa, insha Allah tsakaninsa da ke ga sai ta da wurin ga ki bar jin kiɗin gundayen can. Ki iske wurin hirarsa daban, makwanin su guda. Ba ai abu duniya ga da sada zumunci ba a na kokowa. Yanzu in ba dan kokowa ba na zamu garin ku. In ki diba yanzu ba ƙona da shigowa garin ga Maloniya na saboda kokowa. Nijar ba mu da wani abu wanda aka shawa duniya ka kokowa. Yanzu ni ga ni matsayina in ki diba ni Alhaji Karaɗe. Saboda in kyautata ma kokowa don a zaka a yi ta in ji daɗi, don yara na su yi kari in ji daɗi wallahi. Ke ga nawo éliminatoire na commune Tebaram, can na commune kinmu. Ni zaka Bambai ni éliminatoire kwanuka. Ni to da Bambai an ka zo Illela an kai éliminatoire kwanuka. An ka tashi man ka koma Kehehe kwana 30 yanzu garin yau da uku yau. Ni a tare da su. To mina na duniya za ka bani cikin duniya in ba ɗan kokowa ba zan zuwa in kwan wata 3 ko wata 4 ko ku kai kwara dai tun kaka. Kuma alhamdulillah, saboda me? Saboda 'yan kokowa na région duka na jiha gidana na suke. In dai kuma abu sai na ambata kun gani irin zaman da suka cikin gidana ba don su a cikin waga ɗauka ba. Shekara 5 waɗannan su Zakirun nan, su Karkandau, su Ɗan Kalgo, su Ba'illele, su a cikin gidana, su Muhammadu, su ɗan ɗana a tare da su Muhammadu Ƙarfi. Ki ke ga abin da sa ni ta zame mai jiki. Ban san abin da zai raba da ita ba sai mutuwa. Yanzu fatan da ni kai ni Alhaji Karaɗe, matsayina cikin Nijar, kuma matsayin ni ɗan Nijar na, kokowa ga da za a yi kuma ni a cikin jihar Tawa. Ni a addu'a ga sarki Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sa a yi kokowa ga lahiya, a ƙare ta lahiya. Kuma Allah shi ba mai rabo sa'a ba da wuya ba. Amma ka san an ka ce in za ka roƙo, ka roƙa ma kanka na ka roƙa ma wani. Sai in ce ni Alhaji Karaɗe, takobin gada za a tahowa da shi. Ina roƙo ga Allah mu ma ma son shi, shi ba mu. Waɗanda sun ka zaka da shi su ta yi haka nan, ya mai kenan ku. Ya mai ku. Ina na shi mai ganga. Awo, to ai ka san bai da arshe ba kawai. Shi da za a kada shi, kwaɗi shi tashi, shi ta shi ce arbice cira mai hannu. Kuma baya haka ne kuma, in zai tawa hili, shi taho da ƙwarya tai, shi taho da kaya na gargajiya. Shi dai ba a samu dai kawa tai ba a nishawa, wanda dai zai ba mutane dariya cikin shekara ga 50. Awo. Na gode yara na, Allah shi kiyaye ku.